Yi walƙiya kashi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dariyar mugunta Hajiya Babba ta wanda rabon da ta irin ta har ta mance. Lalle yata kin san ta kan mugunta. Sannan na miki alƙawarin bayan kin mata wannan azabar, ni kuma yau zan tura ta ɗakin tsohuwar ajiya. A can za ta kwana, zan haɗa baki da ɗaya daga cikin dogaran gidan nan. Ya shiga ya far mata cikin dare ya yi mata fyaɗe. Ya tabbatar ya mata kaca-kaca yadda ba za ta moru ba. Sai wannan lokacin Hajiya Rahina ta yi murmushin ta samu sassauci akan takaicin da take ciki tun daren jiya. A gefen da ta ajiye askar, sannan ta ce wa Hajiya tana so ta yi breakfast kafin ta aiwatar da nufinta. Wannan kenan. Bilkis ce ke faman kaiwa da komowa a bayan kicin ɗin cikin tsananin tashin hankali. Domin ta so a ce ta ji tattaunawar su Hajiya har ƙarshe, domin da alamu sharri ke tafe da waɗannan mutanen ba alheri ba. Dafa bayan ta ji an yi, da sauri ta jiyo suka haɗa ido da wata kuyanga wadda daga gani ba 'yar gidan ba ce ba. Murmushi ta sakarwa Bilkisu ta miƙa mata hannu alamar su gaisa. Murmushin yaƙi Bilkisu ta yi wa wannan kuyanga. Suna na Rahani, ni kuyanga ce a gidan Galadima, ma'ana kuyanga sarauniya Dijama. Tun ɗazu nake kallon ki a nan wajen, shi na ga yanayin kin burge ni. Nake so mu yi abota tunda na ga ke ma baiwar Hajiya babba ce. Uwar gidan sarki, kin ga abotar mu za ta zo ɗaya tunda iyayen gijin mu ɗaya. Murmushi Bilkis ta haɗe da jin daɗi domin ko ba komai za ta samu wani labari a bakin Rahani. Ni suna na Bilkisu, baƙuwa ce ni, ba daɗe da kawo ni nan ba, gudun hijira muka daga ƙauyen Takanda. Ayya, Allah sarki. Shiru kawai suka yi, kowanne fuskarsa ɗauke da murmushi kafin Bilkisu ta cije leɓenta. Ta ɗan kalle ta ta gefe. Ta ga ita take kallo sai ta washe baki. Nuku yar uwa, kin gani nan ina da son jin labari. Tun da kuka shigo na ga alamar kamar iyayen gijinki suna cikin damuwa. Ke dai bari yar uwa, wai gara Hana ta yi gefe da gefe sannan ta juyo ta ci gaba da magana. Wallahi uwar gijiya ta ce ke cikin damuwa, jiya dan sarki ya zo wajenta shine ke shaida mata da bayan ya aure ta wai akwai wata kuyanga da zai aura. Kin san me? Ita kuyanga ita ta kashe dan uwansa, amma da yake butuli ne wai auren ta zai yi. Da sauri Bilkisu ta dafe ƙirji, ta ƙasa da murya. Ta riƙa shi, amma lalle an yi mara tunani. Allah sarki, Dijama ta bani tausayi. Ni ce ita wallahi sai na ɗau fansa akan shegiyar kuyangar. Wai ga Rahana ta ƙare ta zo dab da kunnen Bilkisu cike da tsegumi ta ce, ai ɗaukan farsan baka zo, domin da safen nan sarauniya ta sa na je gidan sarkin aska na samo mata aska wadda za ta yi wa shegiyar aski sannan ta ɓata shegiyar fuska. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarci Bilkisu, take ta tana jin fitsari. Jikinta ya ɗauki rawa, dama abin take so ta ji kenan. Tab ijan, gaskiya ba ƙaramin fansa za ta ɗauka ba, don idan ta yi mata hakan ta gama da ita. Sosai ma ani na ƙosa a kira shegiya a fara mata aikin ma. Ki ce za mu sha kallo, za mu kashe kwarkwatar idonmu. Dariya Rahana ta ce, ke dai bari, ai na ƙosa, bari ma in je in ji ko suna nema na, suna buƙatar wani abu. Tana gama faɗin haka ta ɗaga Bilkisu hannu da sauri ta wuce. Daskarewa Bilkisu ta yi a wajen a tsaye tana tunanin mafita. Hajiya, ya kamata mu aiwatar da komai kafin mu bar gidan nan. Yanzu zan sa Dijama a gaba mu je fada in sanarwa da mai martaba abin da ya rime ta haɗa kuma har da kuka. Ke kuma yanzu ki sa a kira miki ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan nan. Ku yi magana kafin mu dawo, ya san da magana tun da wuri don ya shaida. Jinjira kai Hajiya babba ta murmushi ta jinjira kai Hajiya babba ta yi murmushi ta kwala su a da kira. To a ɓangaren Yarima ko bayan ya yi breakfast daga ɓangaren sa fada ya nufa wajen mai martaba don ya tunasar da shi akan maganar Fatima. Bayan sun taɓa hira sosai sannan Yarima ya shigo da buƙatarsa. Yau ma mai martaba Fafur ya ƙi yarda da maganar kamar jiya, haka Yarima bai gushe ba. Yana roƙonsa yana tunasar da shi game da maraya da ɗimbin ladan da zai samu da rahama Allah da zai masa sanadiyar hakan. Shiru yayi mai martaba yana tunani akan wannan lamari sannan ya gyaran murya ce, duk na fahimci ka Kabiru, kuma na gamsu. Ko da yanzu ko da zan yarda da wannan maganar aurenka da Fatima sai akan sharaɗi guda ɗaya. Da sauri Yarima ya ɗago kai cike da tsananin farin ciki ya ce, ko menene sharaɗin zan yi sa matuƙar zaka amince min mahaifina. Murmushi mai martaba ya gani yadda Yarima ya ruɗe. Sharaɗin shine ba za ka auri Fatima yanzu ba sai ka auri Dijama har sai ta haihu. Dam ƙirjin Yarima ya shiga lugude. Shi da yanke shawarar ko auren Dijama yayi ba zai taɓa haɗa shimfiɗa da ita ba. Yanzu mai martaba ya sa masa sharaɗi a kai. Kuma matuƙar yana son Fatima dole ya aikata haka. Gumi ne ya shiga karyo ba a fuskarsa, ya gyara zamansa, ya ƙara durƙusawa ya ce, na amince ranka ya daɗe. Murmushi irin na manya sarkin ya gyaɗa masa kansa. Shikenan, na amince maka da aurenta. Allah ya sa ta zama alheri a gare ka da rayuwar mu baki ɗaya. Allah ya baka ikon riƙe amana ya sa ta zame mana hanyar shiga aljanna. Wani irin farin ciki ne lulluɓe sa, bakinsa har baya rufuwa ya ce, amin ranka ya daɗe, amma don Allah yana neman alfarma daga gare ka. Faɗi buƙatar ka kanka tsaye. Allah ya taimake ka, ina so ka faɗa kowa hukuncin da ka yanke da kanka a zama na gaba. Idan na fahimce ka, iyayenka mata kake tsoro?
Kar ka ji komai, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Allah ya ƙara maka hikima da ƙaunar na ƙasa da kai, domin babu tantama kai ne ka biyo halina. Murmushi Yarima, na gode mahaifina, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, zan shiga cikin gida. Ɗaga masa kai kawai mai martaba ya miƙe ya fice. A hanyar ta koma ya haɗu da Gwaggwarahi za su shiga fadan. Da sauri ya tsugunna a gaban ta ya gaishe ta, amma ko kallonsa ba ta yi ba. Sai harara ta watsa masa, Dijama na biye da ita. Murmushi ya waiga ya kalle su, na yi nasara. Shine abin da ya furta a fili, zuciyarsa fara ta fuskarsa ɗauke da walwala. Yana tafe yana murmushi wanda shi kaɗai san dalilin yin hakan. Burinsa bai wuce ya ga Bintu ba sanyin idaniyarsa ba. Wannan kenan. Fatima, duk yadda za a yi ki gudu ki ɓoye, dan ba zan iya ganin muguntar da ake shirin yi miki ba, domin kin ji nan Bilkis ta kwashe duk abin da ta ji a wajen Rahane ta faɗa Fatima, tas bata rage komi ba. Ai dafe kai Fatima ta faɗi jigau, ta zauna da duwawunta. Tashi hankali wanda ba a sa mishi rana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Fatima, wannan wani irin bala'i ne nake fuskanta cikin rayuwata. Na ga daga wannan sai wannan. Wahalar da nake ciki bata ishe su ba sai an haɗa da na kasa ne. Ta fashe da kuka mai ban tausayi. Ita ma Bilkisu bata san lokacin ta sa kuka ba, suka yi ta har suka gaji. Bilkisu ce ta tsagaita da kukan nata ta ce, mai zai hana ki shiga ɗakin tsohuwar ajiya cikin kaya ki ɓoye? A yi ta neman ki a rasa a cikin gidan nan. Ke idan kwana ya kama ki ma ki kwana a can kawai. Ni na san me zan faɗa Yarima, amma ba zan faɗa masa abin da za a yi miki ba. Zan ce mishi kawai aiki aka saka ki. Da sauri Fatima ta miƙe tsaye, fuskar ta sharkaf da hawaye, ta rungume Bilkisu. Na gode yar uwa, haƙiƙa zuwan ki gidan nan alheri ne a gare ni. Da babu ke da ban san ya zan kasance ba. Bubbuga mata baya Bilkisu ce, ai ba surutu za mu tsaye ba, ki tafi kawai mu yi musayar kaya. In baki na in saka naki. In yi ta aiki a nan tunda na san Hajiya ba za ta neme ni ba, tunda tana da baki kuma akwai su Sa'ade. Haka za a yi. Da sauri Bilkisu ta gaba, Fatima na binta a baya. Suka nufi ɗakin tsohuwar ajiya don su yi musayar kaya. Har sun shiga Bilkisu ta yi sauri ta ce, ke na tuna idan muka yi musaya za a zo neman ki, tunda an san inda kike aiki. Asirin mu kuma zai tonu, kar mu canja, ki yi zaman ki kawai a nan ɗin. Shiru Fatima ta tana kallon Bilkisu tana mamaki yadda take da masifar hikima da wayo. Ko da yake ko da ma can Bilkisu akwai wayo ga basira. Tana gani Bilkisu ta fice da sauri, Fatima ta bita da kallo, hawa yana gangarowa a idanuwanta. Wannan kenan. Isiyaku, na tabbatar maka da in har ka aikata abin da na saka to zan baka babbar kyauta mai tsoka. Kai yadda na ce, kada a samu matsala domin yau duk rintsi can za ta kwana. Ka yi tafiyar ka, ka yi aikin ka da daddare za ka je ka gudanar da abin da na saka. Dan so nake yarinyar nan yadda ta kashe min gudan jini na in nakasa rayuwarta sai ta da ta sanin zuwan ta duniya. Insha Allah ranki daidai za a aikata yadda kika ce din. Idan kashe ta kika ce a yi ma za a yi, aikin fi ƙarfin haka. Yadda ka Hajiya babba ta za ka iya tafiya bakin aikin ka, sai dare za ka gudanar da abin da na saka. Ɗakin tsohuwar ajiya kika ce ko ranki ya daɗe? Eh. Ya ƙara durƙusawa har ƙasa. An gama ranki ya daɗe. Ya miƙe ya fice da murmushi ɗauke a fuskarsa. A bakin ƙofar fita ya kaci da Bilkisu za ta shigo, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya gifta ta ya wuce, ta bi shi da kallo har ya ƙule. Haka kawai jikinta bai bata ba, take ji take ji a jikinta, jikinta yayi sanyi. Da ƙyar ta ɗaga ƙafa ta yi sallama ta shiga cikin falon. To a ɓangaren sarki kuwa, tunda Hajiya Rahina da Dija suka gurfana gaban sa, Hajiya Rahina ke koro masa bayanin abin da ya faru daren jiya. Na ƙarya da gaskiya, wanda aka yi da wanda ba a yi ba, har cewa mai martaba ta Yarima ya ce da gangan ya kawo ta gidan dama don ya aure ta. Shi dai mai martaba shiru yana sauraron ta har ta dasa aya a zancenta. Gauran numfashi ya sauke haɗe da ɗan murmushi sannan ya ce, ai Rahina bai kamace ki kawo ƙarar ɗanki ba bayan kina da ‘yancin da zaki hukunta shi da kanki ba tare da kin faɗa min ba. Ni yanzu ba ni da abin da zan abin cewa da ya wuce ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri da su su duka dan yara ne ƙanana. Wani abin yaro yakan faɗe shi ne ba tare da tunanin me zai je ya dawo ba. To ke babba ce a matsayin uwa kuma suruka, saboda haka ki yi haƙuri ki bar shi. Ki bar da shi Kabiru. Gyara zama ta. Ranka ya daɗe, yanzu magana da Kabiru yake duk ya gama zagaye gari wai zai auri wannan tsintacciyar yarinyar mara iyaye wadda ba a san asalinta ba, ba a sani ba ta hanyar aure aka haife ta ko a'a. Murmushi mai martaba ya irin na manya sannan ya ɗan gyaran murya. Jim kaɗan ya ce, yanzu dai a jira hukuncin da zan yanke zuwa gobe. Ɗan shiru Hajiya Rahina ta tana na ɗan lokaci sannan ta ƙara durƙusawa. Allah ya taimake ka, ya ƙara maka lafiya, ka duba yiwuwar wannan lamari ga ɗan sarki jikan sarki. Ɗaga mata kai kawai mai martaba ya ba tare da ya ce mata komai ba. Jiki a sanye ta mai martaba sallama suka baro fada jiki babu ƙwari. A hanyar ta koma cikin gida suna tafe, Dija na bambami tamkar za ta ari baki. Wallahi tallahi sai yarinyar nan ta yi da ta sanin shigowa rayuwarmu.
Sai na yi mata abin da ba za ta taɓa manta da ni ba. Ki daina ɓata bakin ki domin na tanadi sabon makami wanda za mu yi yaƙi da shi. Azabtarwa mai sauƙi ne. Allah dai ya bata ikon yin kishi da ke. Kwafa Dija mata ta gyaɗa kai lokacin sun shigo sashen Hajiya Babba. Tsayuwa Dija mata riƙe da ƙugu sai hura hanci take tana huci. Afsa ta juyo inda Bilkis da Rahane ke tsugunne ta watsawa Rahane mugun kallo sannan ta ce, "Ke je kira min Fatima." A kiɗime jiki na rawa Rahane ta miƙe ta hanyar ficewa har ta kai ƙofa ta tsinka muryar Dija mana faɗin, "Ki tabbatar da kin kawo ta nan kun zo tare." To ranke daɗe, Allah ya wuci zuciyar sarauniya. Ta juya ta fice. Zara ido kawai Bilkis take a zaune tamkar za ta saki fitsari. Dan ta tsorata da ganin yanayin waɗannan azzaluman. Addu'a kawai take a zuciyarta na Allah ya sa kar a ga Fatima. Wannan kenan. Mama na ki fahimce ni, wallahi auren Fatima a gare ni tamkar jihadi ne a gare ni. Da ku baki ɗaya. Ke mahaifiyata ce, bana so ki wani mugun furuci akan wannan lamarin. Domin ke uwa ce a gare ni, yadda ki ita ce buƙata ta. Ki min addu'a Allah Ubangiji ya sa sanadiyar hakan Allah ya mana rahama da ni da ku baki ɗaya. Tunda ya fara magana ta yi shiru tana fuskantar sa. Har ga Allah duk maganganun da ya faɗa a fadar sarki gaskiya ce, amma yiwuwar hakan fa, shin me hakan ke nufi? Idan wasu sun fahimci wannan lamari, waɗansu ba za su fahimta ba. A jiya zuciya mama karama ta sauke haɗe da jan gauran numfashi. Kabiru, na fahimci ka, na fahimci duk abin da kake nufi. Yanzu idan har ni na amince ka aure ta, mahaifinka fa? Murmushi ya kaɗan. Mama, na san shi ma mai martaba zai fahimce ni insha Allah. Zan koma masa magana tunda gobe ya ce za a sake sabon zama bayan sallar la'asar. Jinjina kai ta, Allah ya zaɓi abin da ya fi zama alheri a gare mu baki ɗaya. Wani daɗi ne ke ratsa sassan jikin Yarima. Addu'a takobin mumini ce. Kullum ya sallah sai ya roki Allah akan wannan al'amari. Idan mahaifiyarsa da mahaifinsa sun amince da duk yaƙin da zai biyo baya mai sauƙi ne, domin ya san cewa alheri yake shirin yi ba sharri ba. Limshe idanuwansa ya sanna ya ƙara durƙusa a gaban mahaifiyar ta sai ce, "Na gode uwa ta gari, addu'ar ki ita ce kariya a gare ni." Murmushi kawai ta ba tare ta ce masa komi ba. Yunkura zai miƙe, mama ƙarama ta dakatar da shi. Na ji mai martaba na cewa su Hajiya Zainab suna nan dawowa gab da bikinka. Jikin mai gidan nata ya fara samun sauƙi. Umara za su yi su dawo, da su za a yi biki. Daɗi ne ya cike Yarima da jin ƙanwar mahaifinsa wadda ke matuƙar ƙaunarsa za ta dawo Najeriya. Ga ta da son mutane da ƙaunar talakawa. Ya tabbatar Hajiya Zainab ba za ta ba da goyon baya akan wulaƙanta Fatima ba, sannan Fatima za ta samu sassauci. Allah ya dawo da ita lafiya. Amin. Wannan kenan. Ranke da ina zagaye gidan nan kaf ciki da wake wayansa ban ga Fatima ba, domin har taimakon sa na nema akan ta taya neman ta. Ban ganta ba, babu ita, babu labarinta. Har inda take aiki muka je ba mu ganta ba. Wani kallon wulakanci da tuhuma take watsawa Rahane wadda ke tsaye jikinta na faman rawa kamar mazari. Rahane, kina wasa da rayuwarki, kina wasa da aikin ki ko? Idan har baki nemo min Fatima ba, to hukuncin da zan yanke mata ke zan yanke wa shi. Domin babu yadda za a yi kice ke kin karaɗe gidan nan kaf baki ganta ba. Wannan maganar ruwan kwando ce. Zubewa Rahane ta a ƙasa haɗe da fashewa da matsanancin kuka tana faɗin, "Ki min rai ranke daɗe, wallahi tallahi ban san inda Fatima take ba, na rantse da Allah babu inda ban duba ba a gidan nan. Ban ganta ba, har cikin tsohuwar rijiyar tarihi na sa aka raka ni muka je muka duba babu ita." Wata uwar tsawa Dija mata daka Rahane haɗi da nuna mata ƙofa. "Ɓace min daga gani munafuka, idan ma haɗa baki kuka ki faɗa mata sai na shayar da ke azaba." Jiki na rawa Rahane ta fice tana sharar hawaye, ƙirjinta na dukan uku uku. Kaiwa da komowa Dijama ke hannunta riƙe da aska tana jujjuyawa. Girgiza kafa kawai Hajiya Babba ke da ƴar ta sauke da nauyar ajiyar zuciya ta bakin ciki. Ki kwantar da hankalinki diyata, kila ta gudu ne azaba ta sa ta bar gidan. Idan ko haka ne murna ya kamata ki ba bakin ciki ba. Bana jin a jikina wannan bakar dagar za ta bar gidan nan, sai dai idan gudu ta ta ɓoye a wani waje saboda azaba, duk inda ta ɓoye kuma za ma ta fito ne. Murmushin ke ta Hajiya Babba ta nisa ta ce, duk inda ta shiga tunda na haɗa ta da Isiyaku magana ta ƙare. Na san cikin duhun dare zai shiga neman ta kuma zai aiwatar da abin da na sa shi. Sai yanzu gwagwar ta saka baki cikin magana. Bayan ya aiwatar da wannan ƙudurin, ni kuma akwai wani ƙudurin nawa na zuciyata wanda sai hakan ya faru zan sanar da ku. Shigowa Bilkis ta hannun ta ɗauke da flask na abinci da aka gama. Allah Allah take ta shigo ta ji tattaunawa da su, amma lokacin ta shigo ta tarar da su shiru tamkar ruwa ya ci su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima ina ta shiga ne? Me yarinyar take nufi ne? Ba dai ta gudu ba. Shi kaɗai yake tafe yana sambatun sai yana zancen zuci. Da yau bai ganta ba, ya rasa inda zai tsoma ransa ya ji daɗi. Zuciyarsa ƙara a zalzala take da tsananin ƙaunarta mai zafi. Da ya zauna sai ya miƙe fito tamkar wani sabon mahaukaci. Haka yake ta kaiwa da komowa har magariba ta rufa bai ganta ba. Haka ya haƙura ya shige ɗakinsa ya rufe kansa ya shiga rera kuka mai ban tausayi. Shikenan Fatima, kin tafi kin bar ni da ciwon sanki cikin zuciyata wanda na san shine zai hallaka ni.
Ina tsananin ƙaunar ki, me yasa zaki yi min haka? Dafi kansa a bakin gado, idanuwansa na fidda hawaye masu zafi. Ciwon kai ne mai tsananin gaske rufe sa, wanda ko masallacin sallar magriba kasa zuwa yi. Wannan kenan. Duhu ya rufa sosai, Bilkis ta kasa zaune, ta kasa tsaye, ta rasa inda za ta sa rayuwarta. Haka nan ta miƙe ta fito daga wajen kwanciyar ta nufi ɗakin da Fatima ke ciki, wanda ya gauraye da tsananin duhu, sai ɗan haske kaɗan da ta saman ƙaramar window ɗin da ke cikin, shi ma hasken farin wata ne. Motsi Fatima ta ji wanda ya firgita ta, sai da ta saki fitsari a inda take zaune. Hanta cikin da ta kaɗa haɗe da yin suman gaske. Cikin murya mai kama da raɗa ƙasa ƙasa Bilkis ta soma magana. Fatima, ni ce Bilki, kina ina? Na kasa sukuni, na kasa kwanciya in barki cikin wannan halin. Yasa na fito na zo in ɗan taya ki zama, da asuba sai in koma. Wasu hawayen farin ciki suka shiga gudu a idanuwan Fatima. Ta sa hannu ta share haɗe da sauke da ajiyar zuciya. Tana bayan wani buhun kaya a ɓoye ta fito a hankali. Take a hankali take lalube har ta hango inuwar Bilkisu inda take tsaye tana faman waige-waige. Kafaɗarta ta dafa, Bilkisu ta juyo suka rungume juna. Kuka mai ban tausayi. Hannun juna suka riƙe suka koma can gefe suka zauna shiru, babu mai cewa da wani ƙofa. Suna nan zaune suka hangi inuwar mutum biyu maza. Suna haske-haske da torchlight wanda bata san wanda bata da wadataccen haske. Magana suke ji ƙasa-ƙasa. Ka sha kurminka, Hajiya ce ta sani wannan aikin, shi sa na gayyato ka dan kai ma ka ɗanɗana. Kamar ka san cewa ina kwaɗayin wannan yarinya tun ranar da na fara ganin ta, komai ya ji fa. Zabura Bilkis da Fatima suka yi, jikinsu na matuƙar rawa, kowace hanyar ɓuya take nema. Cikin kaya Bilkis ta shige haɗe da toshe bakinta saboda tsananin tsoro. Fatima lungun ƙofa ta shige ta baya ta tsugunna tana hangen su suka shigo suna haske-haske. Tana nan tsugunne tana raba ido cikin duhu, ta ji wani mugun cizon gefen kafarta wanda sai da ya ratsa har tsakiyar kwanyar kanta. Take network ɗin jikinta ya ɗauki, azaba da zugi da raɗi suka darar mata lokaci ɗaya. Zufa ce ke tsatsafowa a jikinta, ta tako ta ko ta ina cikin mintuna da wuce uku ba jikinta ya shiga rawa. Haske-haske suke da yar torchlight ɗin daidai ƙasa. Daidai ƙasa ya haska torchlight ɗin a karo na biyu. Karar Fatima idan ta ya kai kan wani abu wanda ko ba a faɗa ba kunama ce ta harbe ta, tun daga shi ta ɗaga ƙarinta a karo na biyu. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.